عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهدي.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهدي.
Alhamdulillah. Mun dawo, kuna kallon mu in live. Ta fara ko ba ta fara ba? Ta fara? Ƙwarai kuwa, gashi nan. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Shijunun da khanni sayyarani liman na li tafriji qarbal muqrabina wa man nahad. La ilaha illa shujunun da khanni sayyarani liman nahad li tafriji karbil muqrabina wa man nahad. La ilaha illa salautu shujuni fi madihi Muhammadin fazaha shujuni wa sururu ata iwad. La ilaha illa Muhammadu khairun nasi akramu maktidan wa far'an wa bazlan wa walillahi qad mahad. La ilaha illa agisni agisni munhamina wa darikan li'ahwali abdin gaira adi kama qabad. Illa la ilaha illa atatruku abdan la yuhibbu siwakum ala su'i halin wa la yabtaghi wad. La ilaha illa fafarri kurubi wadwi kulla mahamihin liqurbi mazaril Mustafa khaisu manahad. Illa la ilaha illa alayka salatu llahi summa salamuhu wa alin wa sabin hubbuhum khairu muftarad. Alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwajan qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina allazina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, ai mana afuwa, wato ba mu sani ba ashe datan mu ya kare, shi yasa kuma aka yanke, aka nemi data, aka dawo karatu kuma. Allah ya saka muku da alkhairi. To ga tukwici kuma. Ina masoya manzan Allah wanda suke so su ziyarci manzan Allah? To ga fa'ida daga diwani Maulana Shehu Ibrahim Inyas. Fafarrij kurubi wadwi kulla mahamihin liqurbi mazaril Mustafa khaisu ma nahat. Mala Yusuf Shehu ya ce, fafarrij kurubi ya Rasulallahi, a yaye mun bakan ciki na, wadwi kulla mahamihin, a naɗe mun duk wannan kurman daji.
Kungurman daji da suka sare ni, suka shiga tsakanina da masoyi Muhammadu Rasulullahi. Wannan dajin, wannan nisan, a nan naɗe mun shi. Saboda me? Liqurbi mazaril Mustafa, in samu kusancin ziyarar Annabi Muhammadu. Haisu ma na ko da yaushe in na zabura, na yi niyya kawai in samu halin da zan je in dawo. To wannan in aka riƙe shi, ana maimaita shi, to wallahi duk lokacin da kai kai na kwan biyu fa ban je ba, sai wani ya ce, "To Malam Yusuf, eh, ika mun gade ba gaisa ba, zo mana." Eh, wallahi tallahi sai gani from Norway kuɗin umra ta zo, kuɗin hajji ta zo, saboda albarkan Annabi Muhammadu. To mu dawo. Wato wani karatu ne muka ɗauko da yau, wata karatu ma na shirya musamman, amma na ce a'a, mu gabatar da wannan, a biyo ni sati mai zuwa wancan karatu. Wallahi wani yaro ne ya rikitar min da ƙwaƙwalwa na, wai shi Ɗan Bello. Ina ruwan Ɗan Bello mai tonon silili? Ka fahimci zancen? Wallahi malam, inda ka san aljan haka yake yaro, kuma ya karanta karatun duk yadda kake buƙata ya karantu, amma ba shi yake ban mamaki ba. Yana zaune a China, amma sai ya haska maka duk inda aka yi almundahana, duk sawun da aka bi a yi abatar da sawun, sai ya bi sawun kaf gaba ɗaya. Kuma sai mutum gaji ya yi sip. Ah, Malam Yusuf, yanzu aka ce ka ci kuɗin mutane miliyan kaza, ga yadda ka bi, ga yadda ka bi, baka ci ba, baka sha ba, ba za ka fito ka ce karya aka yi maka ba. Wato shi asa ka ci shuru, an yi set. Inda za ka tabbatar zancen gaskiya ne kenan. Wato abin da ya bani ƙarfin in yi magana akan wannan, Allah ya kiyashe ni. Wato duk abin da bani da reference, ni ba na so in yi magana, in zo in aka kawai gararan. A'a, sai na samu dalili cikakke. Yaro nan da na bi shi, na bi shi, na bi shi, ka bayan zancen ko? Abin da ya ban ƙarfi na so in yi maganan, sai wani daga Kano, kuma su ma 'yan binciken ne, sai ya tabbatar da magana ce. To yanzu na da ƙarfin yin yi magana, ko ba haka ba? To da Allah a saurari yaron nan.
Next level, wai ta ya APC jihar Kano ta
A'a. Ba next level din nake so ba, na farkon nake so ka zo. Ana fahimtar karatu? Ai kafin next level din akwai bayani a famina. Wato in ka ki ka tuba.
Jira, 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 jira.
Yawwa.
Waye kwamishinan ƙananan hukumomi, kuma wane ne mamallakin kamfanin MJ da EU? Murtalan APC Kano. Murtala APC na rubuta Murtala APC akan cewa ya biya shi kuɗaɗen mai da ya sayarwa da gidajen ruwa. Ya biya kanshi da kanshi. Sannan me kuma wannan shugaban APC na Kano ya yi? Sai turawa kanshi kuɗi mana daga asusun gwamnati zuwa asusun kamfanonin shi na MJ da AU. Bari in ƙara taƙaice muku. Kwamishinan APC Kano na ƙananan hukumomi ya sa ƙananan hukumomi kowanne su bashi kuɗi. Sannan sai tura waɗannan kuɗaɗen zuwa asusun kamfanonin shi guda biyu, MJ da AU. Daga nan sai me? Sai ya wa talakawa aiki da su. A'a, AU da MJ suna turawa Muftahu Sani da NNM Fage waɗannan kuɗaɗe. Su waye su? Masu canji ne a Wafa, ƙaramar hukumar Fagge da ke cikin birnin Kano. Su kuma su canza wannan kuɗi zuwa riyal, sannan su turawa wani kamfani mai suna Next Vision da ke birnin Makka. Na ɗauka birnin Makka waje ne na addini, amma APC Kano sun mai da wannan birni mai tsarki wajen kai kuɗin sata. Kamfanin Next Vision kadarori yake sayarwa, kuma a hankali da kaɗan da kaɗan, don kar a gane kuɗaɗen sata ne, sai da Murtala APC na Kano ya ringa tura naira biliyan 10 cikin asusun kamfanin Next. Nawa ne biliyan 10? Biliyan 1 shine miliyan 1000. Saboda haka biliyan 10 Shine miliyan 1000 sau 10. Da wannan biliyan 10 za a iya sayan buhun shinkafa 130,000, za a iya gina sabbin makarantu firamare guda 50 akan kowane guda na naira miliyan 200. Wannan kuɗi zai biya wa mutane 500,000 kuɗin asibiti hannun naira 20,000 kowane mutum ɗaya. Amma mai martalan APC Kano ya yi da waɗannan kuɗaɗe? Ya sayi wani ɓangaren ɗaya daga cikin shahararrun hotel na duniya, wato Hilton a birnin Makka, inda zai ringa sauka kuma ya bayar haya. Daga cikin hotel ɗin kana hango masallacin Ka'aba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wannan ma kwamishinan APC Kano kenan na ƙananan hukumomi a cikin kwamishinoni da yawa da suka yi. Da kuma shi gwamnan sahibu zurma kadaloli a cikin aljihu da mataimakinsa.
An fahimci wannan karatun yanzu?
Jira, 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 jira. Waye kwamishinan ƙananan hukumomi kuma wane ne mamallakin?
Da Allah, wannan an ji guda ɗaya. Za ka iya ka karya ta ka ce sharri ya yi masa, ko ba haka ba? To me dalilin da ya sa ni na ce zan yi magana wannan? Me ya bani ƙarfi shine bidiyo na biyu.
Wannan wani abu ne wanda muna da facts ɗin da suka fi na ɗan Bello ba. Facts ɗin da muke da su sun ninninka ɗan Bello, wanda ya ɗan ɗebo wani abu ne daga cikin abin da mu muka sani.
To yanzu kamar za ku kaddamar da bincike ne ko zai waɗannan bayanan zarge-zargen na shi ɗan Bello ɗin za su iya taimaka muku wurin binciken ku, koko dai ba wani abu da zai sauya misali daga binciken da kuke misali?
Na ce maka mun je kotu, zan iya karanta maka case ɗin. Mun je kotu. Wannan Hilton da aka ce an saya ba ƙarya ba ne. Wannan kudade mu a nama ɓangaren mu Zaharaddeen, zan iya baka bidiyon kuɗaɗen da ake cancanzawa. Ba wai ba maganar waɗanda fuskokin waɗanda za su riƙa cancanza kuɗin muna da su. Saboda ba wai ƙarya yayi ba, ba sharri yayi ba, wani abu ne wanda mu a gurin mu is facts. Amma ina so in gaya maka abin da ɗan Bello ya faɗa is a tip of the iceberg abin da mu muke da shi.
So ina abin da kake nufi? Duk mutane suke jin tsoro shine kada irin waɗannan abin na ɗan Bello da kuma abin da hukuma ka take cewa makarraban tsohon gwamna Ganduje haka ya kai ga taɓa mutuncinsa haka a wurin jama'a, a public opinion, alhali kuma kotu ƙarshe ta gano cewa ma ba su da laifi.
Duk mutumin da ka kai kotu, kotu ta tabbatar da cewa ba shi da laifi, to darajar su ce ma ta ɗauko. In ka ɗauko kundin tsarin mulkin Najeriya, ya ce dukkaninmu equality before the law, ko ba ka ce ba? Egalitarian society ce. To egalitarian society ce, yanzu a nan gurin zan zo in kama yanzu kwanan da muka yi case da masu holding ɗin kaya, su ne ba kayan gwamnati ba ne ba, ba kayan gwamnati ake zargin su ci ba. To shikenan, mun ce su zo kuma sun zo, mun zauna da su, mun ce ga
Kun fahimci yanzu maganganun nan? Wato mutanen Nigeria, sai hankalinmu ya zo gu ɗaya kafin mu cimma burinmu. Ka ajiye siyasa a gefe, ka ajiye dangi a gefe. Kamar zancen ko? A duk inda kake ka kalli gaskiya. Yanzu fa ma za ba da haƙƙu illa dalal. Yanzu wannan shi ɗin Muyi ne sunansa kowai, shi ma mai bincike ne, kamar EFCC yake shi wannan, shi ne shugabanta. Ya ce maganan da ɗan Bello ya faɗa, ya ce haka take. Wannan hotel da an ce asa, ya ce isa pass, magana ce tabbatacce. Kun fahimci shi kuma ɗan Bello yadda ya biyo zancen ko? Yadda aka tara kuɗin, da yadda aka turo kuɗin, da yadda aka yi kaza, yadda aka yi kaza, duk kun ji yadda ya faɗan ko? To ni abin da nake so, in gaskiya ne ko karya, me ya kamata a tabbatar a cikin zancen nan? Sai kawai suka fito suka ce, yan APC Kano suka ce a kama shi. A kama shi, akwai adalci a ciki? Me ya kamata a ce? A nemo shi ya zo ya tabbatar da binciken da ya yi. Amma a kama shi, ai ma'ana a kama shi a wulaƙanta shi kenan, ko ba haka ba ne? Mun yadda Allah ya ce in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qawman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimina wa alamu anna fikum rasulillahi law yudikum fi kaseerin min al-amri la'anittum walakinna Allah habbaba ilaykum al-imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal fusuka wal isyan ulaika humur rashidun fadlan min Allah wa ni'ma wallahu alimun hakim. Idan mutum ya zo muku da labari, to Ku tantance, in ji Allah. Amma kuka ce a kama shi, ma'ana a kama shi, a je a take shi, a rufe shi, ya ci ya tona asiri. Wannan shi shine ma'anan a kama shi. A'a, idan mutum ya faɗi magana, to abin da yake a shari'a, a nemo shi, me gaskiyar zancen shi wannan kwamishinan, tabbas haka ya faru ko bai faru ba, ko sharri aka yi masa? Yana da kamfani mai suna kaza da kaza da ya faɗa, eh, haka ne. Local government 44 da suke tura masa miliyan 5 5 a kowane wata, hakan ne? Eh, hakan ne. Hakan ne. Kuma ya ɗauki wannan kuɗin ya tura wasu 'yan canji, eh, haka ne ko ba haka ba ne? Su waye ne 'yan canjin? Sun canja shi zuwa ga riyal, sun tura Saudiya, haka ne? Ai zance ba shi wannan yanzu kawai a zance haka ya faɗa. Duk inda ya faɗan sai ya zo ya tabbatar. Idan gaskiya ne, a kama marar gaskiya a hukunta shi. Idan karya ya yi, shi ɗan Bello a hukunta shi. Wani ba shi ba ne? Ba shi ne adalci ba? Sai aka ce a kama shi. Shi kuma ɗan Bello sai ya bada 24 hours. Ya ce ya bada 24 hours, in mutanen nan ba su janye zancensu ba, to zai je next level. Ina ga masu fafen yaro. In ka ce akwai wata, ai ƙarami ne. La ila illallah. An ka ce akwai wata guda ɗaya kenan ko? Ai wannan bom ne mai tarwasa kowa da kowa. Ka fahimci zancen ko? Ba su janye ba, 24 hours da ya cika, sai ya sake sake sabuwa. To ga sabuwar. A ni yaron nan fa.
Next level. Taya APC jihar Kano ta zuke jinin jihar Kano ne? Bari na baku su mun taɓi. Jama'a, ko kun san wannan matar? Da Turanci ana ce mata Momi, da Larabci Ummi, da kuma Canisanci ana cewa Ayi. Amma an fi kiranta da sunanta na Fulani. To idan zaka buɗe asusun banki, kana amfani da BVN. Kowa yana da nashi guda ɗaya. To mu lura da BVN ɗin Momi. Sannan mu kalli yawan asusun da aka buɗe da wannan BVN. Ɗaya, biyu, uku, har guda 44. Yawan ƙananan hukumomi na jihar Kano. To bari kuma mu komo kan kamfanoni. Wannan kamfanin mai suna Safari Textile na Momi ne da iyalanta, wanda ake turo kuɗaɗe direct daga asusun jihar Kano zuwa wannan asusu. Satar ma babu kwana-kwana, direct ake yi ta daga buhu sai tukunya. To wannan asusu kana ta bincika shi, zaka ga har shafuka ne guda 286. Asusu ɗaya kenan a cikin 44. Sai kuma asusun ɓoye. Bari in baku labari. An yi amfani da kanin abokin dan Momi mai suna Kabiru Abbas domin buɗe kamfani mai suna Show the General Resources. Kabiru, na san baka san wannan labarin ba. To ga labari da dumin sa. Kai ne manaja na kamfani da ake amfani da shi na satar kuɗaɗen mutanen jihar Kano. Ga misali. Ran 5 ga watan Mayu na shekara ta 2020, a nan an turo kusan miliyan 82 daga asusun gwamnatin jihar Kano. Nan kuma miliyan 63. Ga wata miliyan 82 ita ma nan, ga wata miliyan 63. To kuma sai mu ɗan yi ƙasa, nan kuma ga ana cire su da miliyan 10, 10, 10. Wai wani kamfani ne yake fidda waɗannan kuɗaɗe? MJ Multipurpose Services. Jama'a, waye tuna MJ Multipurpose Services? Yawwa. Yanzu haka an kasa kiyashe adadin kuɗin da wannan mata Momi ta sata. Amma ana bin sawun sama da naira biliyan 20. Nawa ne biliyan 20? To dai biliyan 1 yana nufin naira miliyan, miliyan na goga miliyan har guda 1000 shine biliyan 1. Miliyan 1000 sau 20, miliyan 20,000 shine biliyan 20. Me za a iya yi da wannan kuɗi? To dai za a iya gyara duka matatan ruwa na jihar Kano, har ma a fara gina wani sabo kar. Sannan za a iya gina kowace ƙaramar hukuma ta Kano sabon firamare guda biyu biyu. Idan kuma asibiti za a je, za a iya biya wa mutane miliyan 1 naira 20,000 20,000 na magani. Kuma ita wannan mata ita ce linzamin shugaban jam'iyyar APC a ƙasa.
To, Da Allah da Annabi, yaya kasan nan za ta zauna lafiya? Yaya matasan nan yanzu ka raina musu hankali, ka bar su da yunwa su gamsu? Malam, mu gaiwa kanmu gaskiya. Zaman lafiya, Wallahi ita ce a dawo adalci. Kaga wayannan yara, wannan tilo ne fa daga cikin mutane matasa miliyoyi. Akwai wanda ma ba sa magana, wallahi sun fi ɗan Bello ilimi. Suna nan a danke a Nigeria. Malam Yusuf, ba wannan shi zai baka mamaki ba. Wani saƙon da ya sake jefawa. La ilaha illa. Wato idan ka ce wannan yana yi wa aiki ma APC ne, ka yi aikin banza. In ka ce yana yi wa PDP aiki, ki ka yi aikin banza. Don shi hadari ne gama duniya, bai bar kowa ba, sai dai in bai ga almundahana ɗin ba. Yanzu ya ce to inda zai gaya wa mutane Nigeria abin da ake yi a Maiduguri da Sokoto da Katsina ne, su da kusan huɗu ya ƙirga. Ya ce to sai mutane sun rude. To shi yasa mu dawo karatu yanzu. Amma ku tuna min akwai kaset ɗaya an jima zan sa. Amma yanzu mu dawo karatu. Yanzu kai mai yaudarar kanka, ka ki jin tsoron Allah, ka ki jin tsoron Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ba kunya ba tsoron Allah, da kake handama kuɗi kana bin sawu iri-iri don kabatar, ko ba haka ba? Kai kana a tunaninka da jin kunyan duniya gwara ta lahira, ko ba shi ba ne? To yanzu ba a je lahiran ba, a duniya ake tonon silili. Dala ina rana, ina ranan da yau za a ce mutum shi ya saci wannan kuɗin, an fito a duniya ana maganan nan a duniya, kuma ba irin duniya na da ba, old model. Wani ma baya kallon labari, wani ma baya ganin TV. Yanzu wani a kauyensu ya kalli wannan a intanet. Labarin da da baya isarwa mutane yana isarwa yanzu saboda albarkacin waya da intanet. To yanzu kawai ‘ya'yanka sun san kai barawo ne, matayenka sun san kai barawo ne, sirikanka sun san kai barawo ne, dangin babanka sun san kai barawo ne, dangin jatumarka sun san kai barawo ne, mutanen anguwanka sun yanzu sun gane kai azzalimi ne, kai macuci ne, mutanen garinku sun gane cewa kai azzalimi ne, kai barawo ne, mutanen state ɗinku sun gane cewa kai azzalimi ne, kai barawo ne, mutanen ƙasar Nigeria sun gane kai barawo ne, kai azzalimi, mutanen Afirka sun gane kai azzalimi ne, kai barawo ne, mutanen duniya su wanda ma bai san ma duk sun sani. Da Allah akwai tonan silili da ya kai wannan? Wannan shine fa yau matubula sara'ir din. Kamar zance ko tun a nan duniyan sha sa duk abin da yau kake inkarinsa a lahiran, yanzu duk a duniya ne yake faruwa. Kar ma ka sha wahala in ka ce baka yi da lahira ba, duk abin da ake fada a lahira yanzu duk misalansu sun tabbata a duniya. Yanzu ba wannan shi magana yake yi ba. To an kai an kawo a lahira din, idan ka ce baka yadda ba, za a kunna maka TV a lokacin da kake aikata abin. Ba shine ƙarshe kenan ba? To yanzu din kana aikata abun, za a sa maka CCTV a ɗauko ka a ce, "Ranka wannan ba kai ba ne?" Ko ba shi ba ne? Ana mika dala kana, ko ba shi ba ne? Ko ba haka ba? Duk abin da kake yi sai a sa maka CC sai a wannan kam dama ba an je lahira ne za to a duniya an hasko ka kana karɓa, ko ba haka ba? To da Allah, menene ya fi wannan masifa da bala'i? Yau duk dukiyan da ka tara a Nigeria, a ce wannan shine ƙarshen da ake mutane kallon da suke maka tun a duniya, me amfani wannan arziki? To mu dawo karatu. Wallahi azim, sha sa na ce mana lokaci yayi. Shine Allah yake cewa alam yani lillazina amanu an tahsha qulubuhum li zikrillahi wa ma nazala min alhaqqi. Wai yanzu har yanzu lokaci bai yi ba mutane su yi saranda, su dadu, su sadu da su ba da gari, su toba su koma? Har yanzu lokaci bai yi ba? Alam yani, har yanzu lokaci bai yi ba ga waɗanda suka yi imani da Allah da manzansa, suke sallah, suke azumi? Sai ka je ka same shi ma shine a sahun gaba. Wani ya bar maka gemu inda kasan shine su ges zai wuce gaba ya yi ma sallah. Wai gashi da wai shi zai yaudari Ubangiji.
Amma in kana neman tantirin azzalimi, in an same shi an gama. Amma wai zai yaudari mutane, ya gina masallaci, a ya kai mutane duk, so what? Wallahi sai ka mayar da wannan ga masu hakki. In ba haka ba, wallahi tallahi sai ka gane kuskuren ka a lahira. Billahi lazi sha sa Allah ce alam yani lillazina amanu an tasha qulubuhum li zikrillah wa ma nazar. Duk ayoyi da ake saukarwa, duk nasihan da ake muku, duk karantarwar da ake yi muku, har yanzu zuciyarku bata karaya ba ku koma ga Allah. Allah ce wala takunu kallazina utul kitaba min qablu. Kada ku kasance mana kamar waɗanda suka gabace ku, muka ba su littafi, muka aiko musu da annabawa, aka zo aka yi musu inzar, suka ji tsoron Allah, suka kama hanyar Allah. Bayan tafiyar annabinsu da shekaru ɗarurruka dubbai a bazai abu faka sat kulubuhum, sai zuciyarsu ta kenkeshe, ta bushe. Saboda me? Tsakanin annabta da yanzu shekaru ya kai 500, wani ya kai shekaru 1000, 2000, da suka ga sun yi nisa da annabinsu, littafinsu yana gani ya tsufa, duk suka rude, zuciyarsu ta kankashe, ta bushe, suka rabu da Allah, suka rabu da manzon Allah. Allah yana ba mu misali fa kar mu kasance kamar wayancan mutane. Mu ma yanzu shekaru yayi nisa tsakaninmu da manzon Allah, shekara 1440 da yan kai. Muna gani yanzu mu da annabci mun yi nisa, ko ba shi ba ne? Hadisan da malaman da suke karanta mana hadisan ma aksarin su azzalumai ne, ‘yan damfara ne. To yaya kai kuma ya za ka ji shi? Wa kasirun minhum fasikuna, yawa daga cikinsu suka zamanto fasikai. To kuma yanzu haka kuke so ku zama, in ji Allah? Kada ku zama haka mana. Muna da littafi, muna da annabi, muna da malamai. Yanzu kawai zuciyar mutum ta kyankeshe, ka tara kuɗin da ba za ka iya ka ci ba, ka sha ba. Malam Yusuf, duk kuɗin da aka satan nan fa, kar ka ɗauka kuɗi ne na biyan bukatu. A'a, duk kuɗin da aka sata kuɗi ne na alfahari, kuɗi ne na almubazaranci. Misali, ka hana yara musu yi makaranta, kun hana ku gyara mana makarantun talakawa, ka gane ko? Aikin baban giwa da suke yi, sai mutum ɗaya ya je ya saci biliyan 1, biliyan 10, miliyan 100 100, kaza kaza kaza. Yaronsa guda ɗaya kafin ya gama university sai an kashe masa miliyan 100, 200, 300, 500. Yaro guda ɗaya ya kai a gina wani makaranta standard secondary ko primary, yaro guda ɗaya. Kuma irin wannan yaran dubbai ne bila adadin a Amerika, a Ingila, a ina ne, a ina ne, a ina ne. A Nigeria din akwai irin su Abti, akwai irin su kaza, akwai irin su kaza. Yaro ɗaya kafin ya gama makaranta a nan Nigeria ma ana kashe miliyan 50, miliyan 70, miliyan 100. Akwai yaron da in ya tashi zuwa Abti, aka ce duk tam in ya tashi da sabon moto yake zuwa. To da Allah mai kayi kuɗin da yaran talakawa za su je makaranta su yi karatu su dawo, an kashe wa yaro ɗaya. Mutum da ya idan rashin lafiya ya kama shi, zai tashi ya tafi Amerika, ya tafi Ingila, ya tafi Egypt, ya je kashe miliyan 50, 100. Kuɗi ne su kutum wanda za a yi a gina asibiti, zai je ya kashe ya dawo. Ka bayan zancen ko? To saboda haka ina aikin hankali? To wallahi wayannan yaran yadda suka taso suke haska suliyan kowa. To ku kiyaye yaran nan. Wallahi ba za ta wannan fa nasiha ce mai kyau. Ku rabu da wayan nan da suke yi muku zakin baki, azzalimai da sunan malanta. Yanzu ina ranan Kabiru Gombe? Wai ka duba fa, yana hada mimbarin manzon Allah da mimbarin siyasa. Wai shi zai kare abin da suka yi. Yanzu da kuna ganin laifin mu malamai da muka ce mu yi musulun musulun, da Atiku ya tashi fita, a Izala ya fita ne ko a Salafiya ya fita ne, ko a Fitiyano? Da Tinubu ya tashi fita, a Izala ya fita ne ko a ina ne ya fita? Me yasa ba ku tuhumi PDP ba? Me yasa ba ku tuhumi ka ji fa, Wannan akwai aiki, akwai lafiya wannan? Akwai ƙwaƙwalwa? Kai fa mimbarin kan mimbarin manzon Allah ne, wancan kuma mimbari ne na siyasa, ko ba haka ba? Su suka cire ɗan takararsu, ko ba haka ba? Dokan kasa ta bayar komai, sun yadda sun cire su. Amma ku inda kuka damfari mutane, kuka zalunci mutane, kuka ce wayannan su ne mutanen Allah, kuka ce musulun musulun. A ina? A mimbarin manzon Allah. Su a ina suka yi tallan ɗan takararsu? A mimbarinsu na siyasa ne suka yi tallan mimbarinsu. Ko kai Kabiru Gombe, inda ka bar mimbarin manzon Allah ka je mimbarin siyasa ko ta PDP ka yi tallan ɗan takararka, ba wanda zai ce maka kala. Amma me yasa mutane suka ce Allah ya isa? Me yasa suka ce sun ba ku amanar addini kun zalunce su? Saboda a mimbarin Allah, a mimbarin manzon Allah kuka damfari mutane. Kuma damfaran da kuka yi din kuma ba dan Allah kuka faɗa ba, dan an ba ku na goro ne. Wala ina faɗa da ƙarfi na ne, mutum ko ya kai ni kotu ni ma in je in amsa, mutum ko ya kai ni kotu ni ma in je in amsa. Dan ni ina da tabbacin an ba su kuɗin. Wanda ya gaya min shi ne da bakinsa ya gaya min shi ya bayar da hannunsa kuɗin. Da bakinsa Malam Yusuf ya gaya min, ya ce ɓangaren su Kabiru Gombe, ɓangaren su Izala na shugaba ɗan garinmu sun karɓi miliyan 100. Bangaren Jos, Yahaya Jingir, sun karɓi miliyan 100. Da bakinsa ya gaya mun, bai mutu ba. Amma da suka karɓi miliyan ɗinsa ɗari ɗari, da suka sallake gaba, cinikin ta yi nisa, farashi ya canja, kuma ga fahimta ba? Wallahi tallahi sai suka ci amanansa na miliyan 100. To ni abin da ya ban haushi, to kumiyar masa da miliyan 100 ɗarin sa mana. A ranka da da mun yi ciniki miliyan 100 100, amma kasuwan ta canja, saboda haka ko za ko ka kara ko mu miyar maka da kudinka. Ba shi ne gaskiya ba? Yawa wani ya ba da 150 ko 250, ko ba haka ba? Sai ce ranka da girman kujera, kai ga naka, i haƙuri. Wannan shine adalci, ko ba haka ba? Amma suka karɓi kuɗin suka cinye, kuma suka je suka yi tallan wani. Wanda kuka yi talla din shi ma ba dan Allah kuka ce musulun musul. Yanzu ku dawo, in ba ku yadda da magana na ba, waye ne shugaban musulun musulun din a cikin malaman? Ba na Jos ba ya fi zurfafawa ba a ciki? Yahaya Jingir. Da Allah zai kama Yahaya Jingir, me ya faru? Ya ce musulun musulun, hatta yana gayawa mataimakinsa fa, ya ce ina kiranka zuwa ga musulunci. A'a, ya ja kaya malam yaya mai da magana. Ai shege ne kana gani naira nan, wannan dala Allah ya sine mata. Ai tuni zai saukar da kai akan shoulder, ka gane ko? Hatta yana gaya wa Sambo Rigachikun ko, ya ce ina kiranka zuwa ga musulunci, saboda shi yana wancan fatin, yanzu ya kafirta. Wannan shi ne musulun musulun. Amma da Allah zai kama, ka dubi fa wani jarraba wanda Allah ya yi wa Yahaya Jingir, ya kira duk malaman da ya yadda da su, manya-manyan shugabannin kasa, ya ce a zo a yi kuriya. Akwai kuriya, malamai manya-manya kusan 57 ko nawa suka zabi a yi ɗaya ɓangaren, su kuma mutum bakwai ne ko nawa ne suka zabi bangarensa da yake so. An fahimci karatu? Amma yanzu in akwai Allah, me ya kamata a yi? Kuriya ne sunnan manzan Allah ne. Yanzu dama me yasa ake ai kuriya? Ba a samu rinjaye ba ne? To yanzu na yadda wanda kuka zaba shine gaskiya, mu je mu yi, in dai Allah kake so. Amma bayan an yi hakan fa, ninkin ba ninki fa bambancin, sai ya ce a musulun musulun. Ka fahimci zancen? To da Allah zai kama shi kuma, sai bidiyonsa ya sake fita, Ya ce ina Pantami, ga kanan kana zaune, tsohon minista, ko ba ka kai ba? Ya ce ba kai ba ne shugaban kasa ya aiko ka wajena, ga candidate din shi mu yi shi. Da Allah ba ta na kuɗi a cikin maganan nan? Kai ka ce mu yi shi don Muslim Muslim. Daga baya kai da bakinka ka zo ka ce a'a, shugaban kasa ne ya aiko minista a yi wannan shine candidate nashi. Yanzu ba ta nakudi? Tun farko don Allah aka yi? Ba don Allah aka yi ba. To saboda haka wallahi tallahi ba za mu daina ganin ba daidai ba in wannan shine ɗabi'ar mu, wannan shine malanta. Wani malami gago da shi ma na gani. Bari in samu ku wannan bidiyo guda ɗaya kafin mu yi magana. Wai me malanta ya zama ne a kasan nan? Wai kana gani gaskiya kuru-kuru ka ki faɗarta, to in ka je wajen Allah me za ka faɗa? Yanzu da Allah, wannan mutumin nan shine abin zargi ko malamin nan shine abin zargi? Ku ji Dan Bello dai har yanzu yana magana.
Wannan Race Course Primary School ce da ke GRA Nasarawa. Wannan allon yara da ƙyar suke iya ganin abin da aka rubuta, amma yana taimaka musu wajen wasa idanu. Wannan staff room ne na malamai shida, amma mai malami zai buƙata da staff room? Ai kuma ya zauna a waje. Wannan ba hayar ɗalibai ba ce. Wajen aje dabbobi ne. Ga na a cikin wata shahararren firamare da ke unguwar Sharaɗa. Waɗannan ɗaliban da kuka gani, kowanne yana da kujeransa da bencinsa na zama. Amma a nan kawai koya musu zama a ƙasa ake. Ga staff room na zamani. Wannan ajin babu ƙofa. Gaskiya akwai, kawai dai gani ne ba za ku iya yi ba. Banɗakuna a wannan makarantar har sun yawa, guda 16 ne aka tanada wa ɗalibai 4,000. Idan har ilimin firamare shine gimshiki na tattalin arzikin al'umma, to kuma abin da za mu ce wa Kano da firamarinta sai san barka, saboda a halin yanzu ɗalibai da malamai da ma al'umma baki ɗaya suna samun ilimi ingantacce mai rai da lafiya a birnin Kano. Wannan Race Course Primary School ce da ke GRA Nasarawa. Wannan allon yara da ƙyar suke iya ganin abin da aka rubuta, amma yana
Da Allah an gani? To wai wannan mutumin, yawa ga ɗayan.
Shine rufin ajin da ake koyar da 'ya'yana. Wannan shine rufin ajin da nake koyar da 'ya'yan wasu. Wannan shine daban ajin da ake koyar da 'ya'yana. Wannan shine daban ajin da nake koyar da 'ya'yan wasu. Wannan shine allon makarantar da ake koyar da 'ya'yana. Wannan shine allon makarantar da nake koyar da 'ya'yan wasu. Wannan shine windon ajin da ake koyar da 'ya'yana. Wannan shine windon ajin da nake koyar da 'ya'yan wasu. Wannan shine staff room ɗin makarantar da ake koyar da 'ya'yana. Wannan shine staff room ɗin makarantar da nake koyar da 'ya'yan wasu. Nan ne cikin staff room ɗin makarantar da ake koyar da 'ya'yana. Nan ne cikin staff room ɗin makarantar da nake koyar da 'ya'yan wasu. Nan ne filin wasan makarantar da ake koyar da 'ya'yana. Nan ne filin wasan makarantar da nake koyar da 'ya'yan wasu. Wannan shi kaɗai ne desk ɗin ajin da ake koyar da 'ya'yana. Waɗannan su ne desk ɗin ajin da nake koyar da 'ya'yan wasu. Nan shine wajen shan ruwan makarantar da ake koyar da 'ya'yana. Wannan shine wajen shan ruwan makarantar da nake koyar da 'ya'yan wasu. Wannan shine ban ɗakin makarantar da ake koyar da 'ya'yana. Wannan shine ban ɗakin makarantar da nake koyar da 'ya'yan wasu. Wannan shine rufin ajin da ake koyar da 'ya'yana. Wannan shine rufin ajin da nake koyar da 'ya'yan wasu.
Yanzu dai duk kun gani ko? To abin da zai baku mamaki, na ga wani malami yana comment, yana ta'aliki akan wannan kaset ɗin, wai wannan ɗan tarzoma ne. Shi malamin ba? Shi malamin shine ɗan tarzoma. Ko ba ka fahimci zancen ba? Yana nuna maka ne dala a China ne yake karantar da yara primary. Sai ya nuna maka, ya ce wannan shine ajin da nake koyar da 'ya'yan wasu. Nan kuma sai ya nuna maka wata aji inda kasan ɗakin akuya. Ka gane ko? Wannan shine inda ake koyar da 'ya'yana. Sai ya nuna maka wannan shine blackboard da ake koya 'ya'yana. Sai ya nuna nasa ya ce wannan shine. Da Allah a zo tambaya. Kai malamin da kake cewa wannan ɗan tarzoma ne, yanzu wanda ya suka saci kuɗinmu suke ɗaukar 'ya'yansu su kai ƙasashen can a karantar da 'ya'yansu, da shi wannan da ya fito yana Fayyace gaskiya, wanne ɗan tarzoma? Yanzu wani wai malami ne fa ya fito yake challenging din wannan abin da ya yi. Wannan fa ana yi ne fa, wato wannan Bilal zai wannan ɗan Bello ya fi wancan malami sau 100. Dan wannan yana iya ya faɗi gaskiya, wancan malami kuma makaryaci ne. Allah yana cewa wa kulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyukfur inna a'tadna lizalimina naran. An bayan zancen ko? To yanzu me yake nuna a nan? A yanzu da me China ta fi mu? Inda kasan nan zaka ɗauka ka mallaka ta a hannun China, kafin nan da shekara 10 zuwa 20, to sai ka yi sha'awar Nigeria fiye da China, fiye da Dubai. Dubai da mai tafi mu? Adalci, shugabanni ne adilai suka samu, shi yasa kuke zuwa can ku huta, ku siya gidaje, ku je kuna shaƙatawa. Amma inda kuma ba ku saci kuɗinmu ba, ba ku saci kuɗin al'umma ba, da yanzu duk wani abu na ci gaba ba wani wanda ya isa ya nuna mana a nan duniyan. Don arzikin da za mu wadaci kanmu Allah ya bamu. Kai Mala Yusuf, kafin ka samu kasa irin ta Nigeria, wallahi yana da wahala. Komai Allah ya bamu, komai, golagolai Allah ya bamu, mai Allah ya bamu, kasa shimfiɗaɗɗe, duk abin da kake so ka shuka zaka shuka ya tsira, Allah ya bamu. Amma ba don ma albarkan da kasan take ciki ba, Mala Yusuf, irin kasan da irin kuɗin da ake wawura, kana tsammani yanzu Nigeria da ba shafe mu ba? Mutum ɗaya in ya wawuri kuɗi, sai ka zauna ka yi tunani shekara baka gano ya mutum me zai yi da wannan kuɗin ba. Shekara za ka yi tunani baka gama lissafin ba. Yanzu a wannan gwamnati an ce an ba da hanya guda ɗaya tiriliyan 15, tiriliyan 15 hanya ƙwaya ɗaya. To in ba a Nigeria ba, ina za a yi ta? To mu dawo har yanzu. Yau ni ma na zama ɗan Bello fa. Ana magana, ana magana. A wai zancen ko? To ga wata kuma guda ɗaya. Kai, Allah ka kiyashe mu. Nigeria kasata. Allah ka cici Nigeria. Allah ka ba mu shugabanni. To yanzu mu dawo Malam Yusuf. Ba a yi mana gori ba, 'yan izala sun ji an ci ai wannan mutumin kirki ne, kaza da kaza. Shugaban hukuman alhazai, me sunansa? Eh, Jalal waye? Abdul Jalal wani abu ko? To Abdul Jalal dai addu'a mu ya kama shi. Ba mu yi masa addu'a nan ba. Shugaban 'yan izala ya ce mafi yawa wanda aka biya musu, malaman da aka biya musu kuɗi, Ahlus Sunna ne suka tafi aikin hajji. Muka ce to Allah ya bi mana kadu. Ko ba mu faɗa ba? Ba mu da 'yanci? Ba zalunta mu aka yi ba? Mu ba 'yan kasa ba ne? Ba mu fi 'yan izala yawa ba a kasan nan? Sai me dalilin da za a sa malaman 'yan izala su fi na 'yan ɗarika? Akwai dalili? To Allah ya kama shi. Maganan nan ni da aka gaya mun ya kai wajen wata ban yi maganan ba ne. Wani ya turo mun ya ce, "Malam, eh, addu'an kafa ta ci fa." Na ce, "Me ya faru?" Ya ce wannan mutumin addu'an da aka yi masa, to Allah ya kama shi, EFCC sun dira masa. Ka fahimta zancen ko? Ban yi magana ba saboda a baki ya gaya mun. To sai gashi nan jiya wani ya tura mun. Ka gane ko? Shi Jalaluddin ɗin nan ana neman 90 billion, 90 billion a haikin hajjin bana na 2024. Biliyan 90, ɗari ba goma, ba miliyan ba fa. Ku dawo da hayyacinku. Biliyan da zu dan Bello ya fassara mana me biliyan in ba ku fahimta ba. Miliyan ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya so 1000 shine biliyan 1. Ka fahimci zancen nan?
Miliyan ɗaya so 1,000 shine biliyan 1. To wannan ɗin 90 suka ɓata a hannunsa, sun yi ɓatan dabo. A'a, ko ni ma ban sani ba. Kun fahimci zancen nan? Don Allah, in ba a Nigeria ba, a ina irin wannan abin zai faru? Wannan fa kar ka ce ba contract na hanya aka bayar ba. Kar ka ce wannan fa a'a, gina gada ko wani, a'a, wannan fa aikin hajji ne fa, wannan fa aikin ibada ne fa aka bayar na shekara ɗaya, biliyan 90 an ce ba a gani ba. Ba ni na faɗa ba, balle ka ji haushi na. Gashi nan, eh, gashi nan, biliyan 90 ya ɓata. In banda ani biliyan 90 ɗin in na gaya maka aikin da zai yi, ni kan mu dawo mana. A yi makarantu standard, a ba da miliyan 200 a biliyan 1, nawa za a samu? Eh, miliyan 200 a biliyan 1. Eh, kai ku dakata mana. Guda biyar. Eh, ba miliyan 1 ba fa, a biliyan 1. Eh, a gina makarantu miliyan 200, biliyan guda biyar za a gina. Eh, makaranta guda biyar za a gina a biliyan 1. To in aka dawo biliyan 10, guda nawa za a samu? In aka samu guda 10 yanzu a miliyan, in aka ba da biliyan 2, kaga za a samu 10 kenan ko? To za a samu guda 50 a biliyan 10, masu kyau su tanda har kwamfuta sai an sa AC, za mu sha 'ya'yanmu su sha. Kamar zata wannan a 10 kenan ba, a biliyan 10 kenan ba, za a samu 50. Dala a 50 ɗana guda 10 nan, local government nawa muke da shi a Adamawa? 21. To guda 50 in aka gina a Adamawa, kana tsammani yaranmu za a yi kukan makaranta? Wannan ba biliyan 10 kenan fa. Sannan kuma ka ɗauko biliyan 10 ka gina asibiti guda ɗaya tak, biliyan 10, ka san dai za a ce ba irinta a Adamawa. Ku fahimci karatun nan ba? To amma to bari in dawo da ku karatu. Wannan kujeran da shi Jalal ya hau, kafin ya hau amini na ya hauta. Amini na ya hau kan kujeran nan, ya yi tun da ya hau, da ya gama tenuwansa na farko suka ce a kara masa, sai da ya sake yin double, ya yi shekara 8 akan kujeran. Amma Malam Yusuf, cikin shekaru 10 nan, kowane shekara sai ya mayarwa gwamnati kuɗi, sai ya mayarwa gwamnati kuɗi. Ba amini na ba ne? Na ce ranka dai da to duk yadda muke nan ba irin kujeran hajji koko. Ya ce malam kai haƙuri. Ya ce wallahi wannan bayan ya sauka kenan fa, tun da ya hau har ya sauka, billahi lazi la ilaha illa huwa, ban taba rokansa ya bani kujeran hajji ba, shi kuma bai bani ba. Kamar zancen ko? Bayan ya sauka muke hira, sai yake ce mu, yace wallahi tallahi mala Ali, billahi ne ce duk mutumin da kaga ya tafi aikin hajji, ni na bashi, to da kuɗi na biya masa, da kuɗin aljuhuna na biya masa ya tafi. Yace ta inda ake samu kujeru kyauta, yace kamfanonin jirage da muka ba su aiki, su ne za su ce ranka da ga kujera 10, 20, 50, su za su zo su baka. To shine zan ce Malam Yusuf, ga kujera ɗaya, kai magana ka ɗaya, Mutawakkil, aha, Mutawakkil sai ce ai akwai mutane biyu, to ga uku. Kamar zancen ko? To ya ce da haka ake samun kujerun. Yace to, ya ce wallahi tunda na hau har na sauka ban taba karɓan kujera ƙwaya ɗaya A kamfanonin jirage ba. Ya ce, to malali, in na karɓi, in suka yi laifi, ya zan yi in hukunta su? Ka bai zancen ko? Shi ne kuma Annabi ya gaya wa wani, sallallahu alaihi wasallam, aka sa shi ya je tara kuɗin a zaka. Da ya je ya tara ya dawo, sai ya ga an raba zakan kashi biyu, wasu a gefe, wasu a gefe. Manzo Allah ya ce, ya Bilal, ka tashi mana ka hada wannan dukiyar a gu ɗaya, na ga kun raba min hankali. Bilal ya tashi zai hada su a gu ɗaya, sai shi wannan mutumin ya tashi ya ce, ya Rasulallahi, ya ce, a'a, wannan fa ba naku ba ne, wannan shine naku, wannan shine nawa. Hadisi ne Imam Bukhari ya ruwaito shi. An Abi Humaidin Sa'idi anna Rasulullah sallallahu ista'amala amilan, ya sa wani ya yi masa aiki, ma'ana ya je tara kuɗin zaka. Faja'a hul amilu, shi wanda aka sashi aikin sai ya je ya gama aikinsa ya dawo. Hina faraga min amalihi, lokacin da ya gama tara zakansa ya zo. Fakala ya Rasulallahi, haza lakum wa haza uhudiya li. Wannan shine zakarku da kuka sani, wannan kuma da naje kyauta aka bani. Kuna jin zancen? Sai manzo Allah ya ce, amma ba'adu. Da ya ce haka, afala ka attafi baiti abika wa ummika fa nazarta ayyuhda laka amla? Me yasa ba za ka zauna a gidan babanka ba da jatumarka, ka gani ko za a kawo maka hadiyan ko ba za a kawo maka hadiyar ba? Sai da muka aike ka, ka zama minista, ka zama chairman na Hajj Commission, wani ya ɗauka ya baka kujera 10, wani kamfanin jirgi ya baka kujera 20. Me yasa baka zau lokacin da kana gidan babanka da jatumarka, ko kamfanin jirgin bai zo ya baka ba? Ka ci gwamna, wani ya ɗauko maka motar alfarma ya baka miliyan 200, miliyan 300. Lokacin da baka hau gwamnan ba, da kana zaune a gidan babanka, me yasa bai ɗauka ya baka kyautan jib ɗin ba? Shine fa ma'anan hadisin. Ya isa? Bai isa ba. Da aka yi sallan isha'i, manzo Allah ya hau kan mimbari, ya gode wa Allah, ya yabi Allah, ya ce amma ba'adu, ya ce bayan haka ku saurara, fama balu amilin nasta'amiluhu fayatina fa yaqulu haza min amalikum wa haza uhudiya li. Me yake samu sashin mutane? Za mu sashi ya zama chairman, za mu sashi ya zama chairman committee, za mu sashi ya zama gwamna, za mu sashi ya zama minista, za mu sashi ya zama to senator, za mu sa ya zama shugaban kasa. Ya je ya dawo ya ce mana da na tafi wani ya bashi jib guda biyu na miliyan 100 hada korobe. Me yasa zai yi mana haka? Me yasa lokacin da yake a gidan baba, wannan da lafazin ne ya faɗa, zai zo ya ce mana wannan shine kuɗinmu, wannan shine a kyauta aka bashi. A falaka adafi baiti abihi, shin ba zai zauna a gidan babansa ba, wa ummihi, da jatumarsa, fa nazara, ya gani, hal yuhuda lahu amla, shin za a kawo masa wannan kyautan ko ba za a kawo masa ba? A'a, maganar ku gaskiya ne. Inda za a kawo masa, ba mun san shi ba kafin ya zama gwamnan, ba mun san shi ba kafin ya zama chairman din, ba mun san shi ba kafin ya zama senator din, ba mun san shi ba kafin ya zama member din. Akwai wanda ya ɗauko ya bashi kyautan miliyan 1? Akwai wanda ya kawo masa motar miliyan 10? Akwai wanda ya kawo masa motar miliyan 100? Akwai wanda ya kawo masa boyel katon guda? Sai da ka zama gwamna wani ya je ya siyo maka katan na boyel ya ce ka shiga ofis da shi. Me ya sa lokacin da kana gidan babanka bai so ya kawo maka ba? Me ya sa lokacin da kana gidan jatumarka bai siya ya so maka ba? Me yasa manzo Allah yayi ba ya gaya masa ba? Shi kadai bai wadatar ba, saboda manzon Allah ya isar da sako da duk duniya har a hura kafo.
Shine ya hau mimbari ya ce to mutum ya zauna a gidan babansa da jatumarsa mana, idan ya gani in za a kawo masa kyautar. Ana fahimtar karatu? Malam, shari'a fa tarwal take. Idan za a bi ta a bi ta, in ba za a bi ta ba a ji a shiga uku. Bai saya ba fa, sai manzo Allah ya ce afala qa'ada fi baiti abihi wa ummihi fa nazara hal yuhda lahu am la, fa wallazi nafsu Muhammadin biyadihi. Na ransa da Annabi Muhammadu, na ransa da Ubangijin da ran Annabi Muhammadu yake hannunsa, la ya gullu ahadukum, ɗayanku ba zai yi gilli ba ya ɓoye kayan jama'a, min ha shay'an, da wani abu, illa ja'a bihi yawmal kiyamati, a ranar kiyama sai ya zo da shi, ya hamilhu ala unukihi, yana ɗauke a wuyarsa. Wannan biliyan 90 ɗin nan, billahi la in ta tabbata gaskiya ne, sai chairman na Hajj Commission sai ya zo da shi a wuyarsa a ranar kiyama. Idan gida ya siya, sai gidan an ɗaura masa a kansa. In jiba-jibai ya siya, sai an ɗaura masa a kansa. Wallahi azimu, in ba haka ba sai ranar kiyama ne bai tashi ba. Wannan kwamishinan da ya saci kuɗin al'umma a Kano, ya je ya siya aka ce hotel, in ya tabbata haka ne, a ranar kiyama in ba a ɗaura masa wannan hotel din ba, Allah ya sine min albarka. Wallahi azimu, sai an ɗaura masa a ranar kiyama. Mutane sun ɗauka wasa. Idan baka fahimta ba, kar ka ce na yi maka rantsuwa ta wofi. Hadisi na dogara da shi. A'a, ai sai na karanta wannan hadisi. Ina maganar lokaci? An fahimci zancen ko? Hadisi ne muttafaqun alaihi. An fahimci zancen ko? Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu kala kama fina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zata yaumin. Abu Hurairah ya ce wata rana manzon Allah ya zo ya yi mana huɗuba. A wata rana kama ya tashi fina a cikinmu, ya tashi ya saya ya yi mana huɗuba. Fazakara, ya ambata a cikin zantuttukansa algulula, ɓoye kayan jama'a. Ka ban zancen ko? Ya yi mana nasiha. Fa'azzamahu, ya girmama lamarin, wa azzama amrahu, ya nuna girman masifar da yake cikinsa. Sun makala, sai manzo Allah ya ce, la ulfiyanna ahadukum yaji'u yawmal qiyamati ala rakabatihi ba'irun lahu ruga'un, yaqulu ya Rasulallahi agizni, fa aqulu la amliku laka shay'an qad ballagtuka. Yace zan gamu da mutum a ranar kiyama, fa yaji'u, zai zo da kansa ya same ni, fa yaqulu, ya ce ya Rasulallahi agizni, zai zo, la ulfiyanna ahadukum, zan gamu da ɗayanku, ya ji yawal kiyamati, zai zo a ranar kiyama, ala rakabatihi ba'irun, an daura masa rakumi a wuyarsa, rakumin yana kuka irin kukansu. Sai mutum ya ce ya Rasulallahi a gisni, ya ti manzan Allah ka taimake ni, ɗan rakumin nan ne na ɓoye a cikin dukiyar al'umma, gashi Allah ya kama ni, a taimake ni. Manzan Allah ya ce la amlilu, ba zan taimake ka ba. Billahi, shugaban adalci. La amliku laka shay'an, ba abin da zan amfane ka yau a wajen Allah, babu taimakon da zan yi maka. Kad ablagtuka, hakika na isar maka da sako, na gaya muku haramun ne. Allah ya ce wa man yagulul yati bima galla yawmal qiyamati, duk wata yayi gululi to zai zo da shi a ranar kiyama. Ban gaya muku ba to wuce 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 da rakuminka, kada koroi munafik baru. Ana fahimta? La ulfiyanna ahadukum, zan sake gamuwa da ɗayanku, ya ji yawal kiyamati, zai zo a ranar kiyama, ala rakabatihi farasun lahu hamatun wa huwa sautul farasi fi ma duna sahili. Wannan shi kuma yana ɗauke da doki gib gib gib, zai zo mu hadu da shi. Yace ya Rasulullahi a gisni, ya ma'aikin Allah ka taimake ni ga halin da nake ciki. Yace la amliku laka shay'un, ba zan taimake ka ba, maza ka wuce, kada na isar maka da sako.
Abu na shi ma me sunan shi? Dokin yana kuka, yana haniniya, amma ba yadda yake haniniya hihi mai ƙarfin ba, mai dan sauƙi. An wuce wajen ko ba a wuce ba? A banzan ko? To daga nan kuma za a zo na biyu, na uku ko? Sai zo su gamu da manzan Allah yau malkiyamati ala rakabatihi shatun laha suga'un. Shi kuma wannan yana ɗauke da taure. Zai gamu da manzan Allah, ya kulu ya Rasulallah a gisni, ya ma'aikin Allah ka taimake ni. Yana eh, billahi lazi haka manzan Allah ya ce, yana eh. Kasan wai kun san ma'anar wannan kukan? Yanzu kawai kana tafiya sai kaji ana eh, ba za ka goyi ka gani ba. Ashe fa mudi ne fa da akuya. Shi ma ya ɗauka eh. A'udhu billahi min wane shi ma ya muna ganin shi haka. Ina kana ganin shi haka? Ya sata shi ma. Ka bar zancen ko? Sai ya ce to kai ma haka eh, wuce, la amliku laka shay'an kad ballagtuka, na isar maka da sako, wuce da kayanka. La ulfiyanna ahadukum, zan gamu da ɗayanku, yaji'u yawmal qiyamati ala rakabatihi nafsun laha siyahun. Zan gamu da wani kuma shi yana ɗauke da rai, yana ɗauke da mutum, mutumin yana ihu. Sai ce ya Rasulullahi a gisni, ya ma'aikin Allah ka taimake ni. Ya ce masa la amliku laka shay'an kad balagtuka, na isar maka da saku, je ka. La ulfiyanna ahadukum yaji'u yawmal qiyamati ala rakabatihi riqa'un tahfiku, ya'ani yana shi kuma wannan yana ɗauke da summa, riga ma ya sata, rigan iska yana kaɗa shi, yana fito. Sai ya ce masa ya Rasulullahi ka taimake ni. Ya ce babu abin da zan taimake ka, la amliku laka shay'an kad ballagtuka, na isar maka da saƙo, haramun ne ka taba kayan wani. La ulfiyanna ahadukum, ga na ƙarshen, yaji'u yawmal qiyamati ala rakabatihi samitun. Shi kuma a wuyansa yana ɗauke da shuru. Kun san shuru? Dala. Yana ɗauke da dala, yana ɗauke da billions. Shi baya kuka ai, baya, sai nauyi. Wallahi tallahi sai nauyi. Kai ga ci shuru. Manzo Allah ya ce samitun, shuru, yana ɗauke da shuru, silent. Eh, baya magana. Zai zo da shi ala rakabatihi, a wuyansa. Fa yaqulu, sai ya ce ya Rasulullahi a gisni, ya ma'aikin Allah ka taimake ni. Manzo Allah ya ce la amliku laka shay'an, wallahi ba za amfane ka da komai ba, wuce malam, kad ballaktuka, na isar maka da sako. Muttafaqun alaihi, hadisi ne an yi Buhari da Muslim sun rawaici wannan hadisi. Saboda haka kar ka yaudari kanka, wannan jin daɗi na lokaci kaɗan da zai zaka ji shi, ka je wannan azaba ta lahira kaɗai a ishe ka, ina zaka tafi da shi? Wallahi azimu, in gida 1000 kake da shi sai an ɗaura maka. A Abuja ba kana da gida ba? A Dubai kana da shi? A Saudiya ma a kuɗin haramu ka kai shi gida mai sarki, kasa mai sarki. Hotel ɗin da aka ce aka siya ɗin nan fa yana nan a cikin Ka'aba ne fa, a cikin harami yake. Kuɗin sata an je an siya hotel kaya da shi. Kun san Hijrul Ismail ɗin nan ba fa maganar musulunci, a jahiliya fa da za a gama za a gina Ka'aba. Kamar fahimta Malam Yusuf, akwai in ka a jikin Ka'aba din akwai wani guri ana ce masa Hijrul Ismail, an kewaye shi haka a jikin Ka'aban. A cikin ne ma undororon nan yake ciki, za ku iya ku shiga ku yi sallah ku fita. To wannan a cikin Ka'aba yake, asalinta a cikin Ka'aba yake. A jahiliya suka ce ya kamata su sabanta ginin Ka'aba. Suka ce amma mun hada kowa da Allah, don girman Allah kar mutum ya shigo mana da kuɗin haramu, ya je kawo mana kuɗin halaliyarsa, da shi za mu gina ɗakin Allah. Ana tarawa, ana tarawa, aka tara, aka tara, har aka gaji, har aka kosa, kuɗin bai haɗu yadda za a gina Ka'aban gaba ɗaya ba. Wani a jahiliya ba. Suka ce to me shawara? Shawara suka ce tun daga mu yi amfani da Iya abin da zai gina, gurin da zai gina, sauran mu bari. Tunda shine abin da muka samu halaliyar mu, to mu yi amfani. Shine sai suka gina Ka'aban, sai suka rage ta, suka bar wannan ɓangaren. To a jahiliya in za a yi haka, kai da ka zo ka gamu da Muhammadu Rasulullahi, ya isar maka da sako, duk halal ya gaya maka, duk haram ya gaya maka. Amma daɗin mota ya ɗebe ka, daɗin AC ya ɗebe ka, daɗin ka ji daɗi na lokaci kaɗan ya ɗebe ka, ka kwashe kuɗin al'umma dubbai miliyoyi. Kana gani kai kana da wayo, kana da dabara, kana da hikima. Gashi ne da tun a nan duniyan dabaran da kayi, da hikiman da kayi, da kone-kone da kayi, rad about da ka kewaye, kamfanin da ka ɓoye kayi, dukka gashi ba mu je lahira ba ana fallasawa, ina ranansa? Saboda ka mu ji tsoron Allah, mu gyara halayenmu. Wallahi abin da ya sa muke faɗa irin wannan ba don mutuncin wani ba ne, a'a, don mu gyara ne, mu gyara kasanmu yadda sauran ƙasashe suka gyara kasansu, mu ma mu gyara namu. Kuɗin da kuke sacewa ku kai ƙasashen waje, ku siya hotel, ku gina makarantu, ku gina. Akwai wani gwamna a kudun nan, ya je ya gina katon university a Ghana. Wani tsohon gwamna da ya gina, suna gamawa sai mutanen Ghana suka ce, to duk abin da makaranta za ta samu 60% shine namu, kai naka 40%. Ita ya za ka ci a ba maganar su surutu, in baka so ka ɗauki kayanka ka tafi. Zai iya ya ɗauka? Ba gama da shi ba. To yanzu makarantar da in a Nigeria ya gina, duk da kuɗin sata ne, al'umma ba za su amfana ba. To shine fa wani fa in ya je ya ɓoye kuɗin, in ya mutu ba yadda za a yi kuɗin ya dawo Nigeria. Wani satan da kuɗin da aka je ake boyan ba, kai ka je ka ga billions of naira ka ajiye, in za ka ɗauka akwai doka, ba za a wuce a rana ɗaya a baka dala 10,000 ba ko 20,000. Kai da ka kai involve, kasan suka ce ba su yadda ka ɗauki kuɗin kuma involve ka fito da shi ba, sai dai a baka kaɗan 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 a guzura maka. A haka fa yanzu kuma malam lokaci ya kawai mu tashi. Abubuwan wallahi bakin ciki. Shi yasa na yadda da wata mata da aka sa ta EFCC, something Waziri ko wace ce wata mata. Eh? Farida Waziri. Ta ce wallahi ya kamata duk wanda za a sa shi shugabanci a Nigeria, ya ce ya kamata a kai shi a gwada kwakwalwarsa a gani. Saboda bala'o'i da ta dinga gani. Bala'i ne mana, mutum ya tara abin da ba zai ci ba, ba zai iya sha ba. In ba mahaukaci ba, ba wanda zai yi wannan abu. Ta rikice ta ce ya kamata wayannan dan adam mai hankali zai ci a kai a je a dinga gwada kwakwalwar mutanen Nigeria. Ba daidai suke ba, in ji Farida Waziri. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم. سبحانك اللهم وبحمدك نستغفرك ونتوب إليك. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.